من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan Sabuwar Anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya, abinda ake karantar da mu yau da kullum. Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin, 24 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana wanda ya zo daidai da 1 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Kahf. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 297, a kuma ƙarshen ayata 31, faɗansa maɗaukakin sarki: أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. Wanda ai bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi doron ayata 32: واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا، إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh, na'am.
وضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Na'am.
وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Fara Allah ibada lada. In wai da mu manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Kahf. Karatu mu da ya gabata jiya, mun kwana a doron inda Allah subhanahu wataala ke ba mu labari na bayan Allah mu'minai da cewa lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata kyawawan ayyuka, Allah ce haƙiƙa ba ma ɓata ladan wanda duk ya kyautata aikinsa. Ire-iren waɗannan muminai masu kyawawan ayyuka, Allah ya ce akwai aljanna ta dawwama da Da ta tabbata a gare su, wanda ƙoramu na kai komo a cikin gudanarwansu ko a ƙarƙashin gudanarwansu. Ana masu ƙawa, kwalliya a cikin ita aljannar daga mundaye na zinari, suna kuma sanya tufafi wanda yake kore, yadi mai kauri da wanda yake sharara, suna kishingide a kan karagu, suna masu jin daɗi da more ni'imar da Allah ya masu. Allah ta'ala kyautatu, Allah ta'ala ka azurta mu da samun wannan makoma. Wannan matashiya ce akan karatun ya tashin karatunmu a yau. Allah ta'ala zai buɗe mana ƙissa ta biyu a cikin ƙissoshi guda huɗu da wannan sura ta Alkahafi ta ƙunsa. Baya mun baro ƙissatu Ashabil Kahaf, yanzu kuma insha Allah ta'ala za mu shiga ƙissar wasu abokan juna guda biyu, ɗaya mai ɗa'a, ɗaya mai saɓo, ɗaya nagari, ɗaya mugu, amma kuma Allah ya haɗa zama wuri guda. Dama aikin Allah kenan, domin idan ba a haɗa ba, ba a ganewa. Har kullum idan za ka yi tare da nagari kaɗai, ba za ka taɓa gane mugu ba. Idan kuma za ka yi tare da mugu shi kaɗai, ba za ka taɓa fahimtar nagari ba. In kana so ka tantance, to sai ka haɗa. Bi diddiha tatamayazul ashiya'u. Abubuwa da yawa suna bambanta kansu da sauransu ne idan an haɗa su da kishiyoyinsu. Sai ka haɗa abu da kishiyarsa, sannan sai ka fahimci me shi. Allah ta'ala ya haɗa mana su guda biyu don mu ɗauki izina, mu ɗauki darasi, mu ɗauki wani ilimi mai zaman kansa. Allah ya ce wadrib lahum, ka buga masu mathalan, misalin rajulaini, wasu mutane guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatain. Kaga su biyu ne, Allah ya ɗauki gonaki guda biyu ka cokam sai ya ba ma ɗaya. Maimakon a ƙa'ida tun da su biyu ne, me ya kamata a yi? A raba, kowa a bashi guda guda. To kaga haka ba kowa guda guda, ai ba za ka fahimci abin da ake so ka gane ba. Amma mutum biyu ne, gona biyu ce, sai kuma aka ɗauki gonakin nan guda biyu aka ba ma ɗaya. Kai ka san dole akwai me? Akwai jarabta. Ja'alna li ahadihima jannatayn, ɗaya daga cikin biyun nan mun bashi lambuna, gonaki guda biyu, min a'nabin, gonakin suna kunshe da inabi, wa hafafnahuma bi nakhl. Sa'annan abin da aka zagaye gonan da su ko gonakin shine itatuwan da bene, su suka zagaye gonan. Waja'alna bainahuma zar'a, tsakanin waɗannan gonakin guda biyu dukkansu Allah ya ce mun sanya tsirrai daban-daban mabambanta abubuwa, duk abin da ake buƙata a lambu ko gona akwai a cikin wannan gonaki guda biyu. Kiltal jannataini, kaji kilta, kiltal jannataini, dukkanin gonakin nan guda biyu, atat ukulaha, kowace tana ba da abincinta daidai abin da aka nema kuma fiye da abin da aka sa ran za a samu. Walam tazlim minhu shay'a, waɗannan gonakin ba su taɓa tauye ma wannan mai gonar wani abu ba. Idan har ya sa buhu guda yana sa ran samun buhu 10, to yakan samu 100. Abin da yake sa ran zai samu yana samun fiye da haka. Bai taɓa tunanin cewa abin da ya samu ya yi ƙasa da abin da ya sa ran zai samu ba. Kuma ma daɗin daɗawa ba sai ya yi ban ruwa ba. Wa fajjarna khilalahuma nahara, Allah ce sai muka kikketo da ƙoramu ko ƙorama tsakanin waɗannan gonakin guda biyu. Kowace gona akwai ruwa enough, akwai ruwa wadatacce, babu fari, ba zuwa a roƙon ruwa, babu kaza, babu kaza, ka yi ta kallon sama ana walƙiya ka ce Allah ya sa akwai shiru, to babu wannan a cikin waɗannan gonakin. Wa kana lahu thumur ko thamar, a cikin wannan gonaki yana da dukkanin nau'ukan kayan marmari, alaji 'ya'yan itatuwa ga sunan birjik.
Lokacin da ya ga arziki ya kai arziki, ya taka ƙolin ƙoli, to sai ga lokaci yayi da ya kamata ya yi gadara, ya nuna ma ɗan uwan nan nasa ko abokin nan nasa cewa shi fa mai wani abu ne. Idan kai baka da shi, to zo ka gani abin da nake da shi. Ka san dama idan isa ta kai isa, amini in ya kai amini, aboki ya kai aboki, saboda tsabar rashin kirki yana fama da riga duk ta hehe, ta koɗe, ta ma fashe a baya, sai ka ringa yawo da shi, ka kai shi wannan, wannan ma namu ne, ka kai shi nan, wannan ma namu ne, ka kai shi nan, wannan ma namu ne, ka gwada mashi wannan, wannan gonan ma tamu ce, wannan motar ma jiya muka abin nan ɗinta, akwai ma wasu guda bakwai suna nan bisa hanya. Eh, ka gane ai. Eh, wai ina wacin tsoho ga ta ci na rufe da tamfal. Shi kuma gashi alaji ko mashin ba shi da duk inda za shi sai dai hawa caɓa. Shin akwai irin wannan ko babu? To idan ka zama haka da abokinka, to ka yi ƙoƙari ka fi abokinka imani. Ka gane ai. Kar ka ce to ai Allah baya ba mu labari a cikin Suratul Kahfi. Wallahi summa tala, idan baka fi shi imani ba, to wahalar banza zaka ci anan, ka je can kuma ka ci dukan bala'i. Eh, ka gane ai. Irin a zo a gwada ma aboki abin da kaga wannan ma kaza, wannan ma kaza, wannan ma kaza. Faqala li sahibihi, sai yake ce da wannan abokin nasa, wa huwa yuhawiruhu, a lokacin da ke masa wannan magana yana masa muhawara, yana mayar masa da zance, yake ce da shi ana zaka ja idan kana karanta ruwayar Warshu saboda zuwan alhamza bayan alif na ana. Ana aktharu minka, yace ni din na fi ka yawan malan dukiya, in dai dukiya ne to babu da zaka kamo ni. Wa a'azzu nafara, kuma dai dangi, to ina ga maka ba ayyani ba. Kuma dama ɗabi'ar haka take ai. In kana da kuɗi kalan kalan kale, sai mutum ya zo ya ce ai dangin ka ne na can wajen surukan kakan kanin mijin matarka. Ka gane ai. Duk yadda za a yi dai a haɗu, sai an haɗu. Saboda me? Saboda kana da gari a hannunka. Amma in baka da shi, ‘yan uwanka ma za su zagaye su barka. Wai duk wanda ka gani a titi kwance ciwo na cinsa ko yana bara masallaci, don Allah a taimaka masa da abin da zai ma kansa magani, tsammanin ka bai da dangi, bai da ‘yan uwa? Tunaninka daga sama ya faɗo? Suna nan ko ba suna? To amma waye tunkare shi, waye tarbe shi, waye tarere shi? Ba ma mai so a ce dan uwansa ne. Saboda me? Bai da komai. In baka da komai kirikiri zaka je wajen dan uwanka ya ce bai san ka ba. Amma idan kana da shifa, sai ka ture, sai dai kawai duk wanda ya zo ce maka kuna da alaka, ka ce haka take. Yayi ƙoƙarin yi maka bayani, ko ba gane ba ce ka gane. Ka gane ai. To can ta wajen rahwani, eh to haka, to na gane, na gane. In kana da abin da zaka bashi, bashi. Wannan abin ya kawo shi wa ƴan uwantakar ba. Ina gaya maka wannan. Shi na fi ka yawan dukiya, na fi ka yawan dangi. In dai dangi ne, duk garin ne inda na motsa da na ce zan yi biki, kowa kawo gudunmuwa yake. Kai kuwa in ka tashi za ka yi biki, sai ka yi ta bi, ka yi ta roƙo, kana maula don Allah ya taimaka maka katifa ta rage. Kowa ya ɗora ma sai ka sai katifa. Aramma wa ya kallafa maka sai ka sai katifa? Ka kai ta da abin da ya samu, in bai yi ya bari. Allah sauwaka. Wallahi malam, shi yasa ni har ga Allah, idan har mutum ya kawo man kokin cewa yana so zai aurar da yarsa, hidimar kaza da kaza da kaza ne, to domin Allah ni wannan ba na sa shi layi har ga Allah. Domin wannan abun baya daga cikin sharaɗin da Allah ya gindaya a shari'a, ba shi a ciki. Ina da ina son aurar da ita, ga kaza da kaza da kaza da kaza, wa ya dora maka? Shine abin tambayar, wa ya dora maka? Amma abin da zaka ci, ka gane ai, abin da zaka ci, suturar da zaka sa, to wannan wani abu ne wanda za a duba. Amma auren ya, hidima da kaza da kaza da kaza, malam, Allah dai sanya mafita. Eh, su ma samarin yanzu, shi ma saurayin ba zai je gidan da ya san ba za a masa ba. In ya san 'yar gidan Malam Shehu ce, to ba zai je nemo aure gidan ba, sai zagaye je gidan da ake da kumba susa. Kuma na rantse maka da Allah, masu kuɗin nan sun gane ba dan Allah kuke zuwa gidansu ba, saboda haka ba su ɗaga muku ko misƙalar zarratin. Abinda kuke sa ran ku samu ta ɓangaren su, wallahi ba su baku. Kuma idan kana tsammanin ya mutu ka je gado ko, to ko mutuwa ya, 'yan uwanta za su riƙe duke, ba za su baka ba. Ba za su bata ba, saboda in sun bata kai zaka cinye, in sun bata za ta baka. Saboda ka sai su riƙe. Duk inda zaka kai ƙara sai dai ka kai, sun fi ƙarfinka. Kawai a zo a yi don Allah, an aje Allah, an zo ana ta Allah ya sauwaka. Me ya faru, Allah rahama, game da wannan mai fariyan nan? Wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
Na'am.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سويك رجلا.
Na'am.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسي ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له
Na'am. Aw ɗalaba. Allah ya bada lada. Allah ta'ala ya ce wa dakhala jannatahu, shi wannan mai fariyan nan, mai alfaharin nan, mai jiji da kan nan, mai nuna isar nan, sai ya shiga gonarsa. Lokacin da ya shiga gonarsa, wa huwa zalimun li nafsihi, hal nasa yana mai zaluntar kansa da kansa. Ya duba gabas, yamma, kudu, arewa, hagu, dama, ya ga komai ya ji. Kamar ba ƙauye ne yau alaji, in ya shiga gona ya ga komai ya kai, sai ya je gabas ya raraka ihu, ya dawo mai raraka ihu, bakin iyaka iyaka, ce bana akwai iya shege, ce bana akwai. La sawaka. Qal, buɗan bakinsa da ya ga wannan baiwa da ni'ima da Allah subhanahu wataala i masa, sai cewa ya ma azunnu an tabida hadhihi abada, ba ni taɓa tunanin cewa waɗannan gonakin za su ƙare har abada. Kawai shi kenan, an riga an gama. Mu arziki sai dai mu mutu mu bari. Ya ce kai, waye ga maka wannan? Wannan magana fa za ta iya jawo matsala, akwai sa'a fa. Ya ce kai, wa ma azunnu sa'ata qa'ima, sa'ar ma da kuke ta magana ni fa bani tunanin za a yi ta fa. Kawai rashin aikin yi ne, talauci ya muku yawa, da tsanani yayi tsanani, sai ku ce za a tashi, ba wani abin nan. Wala in rudittu ila rabbi, yace kai bisa kaddarawa ma, mistakenly, bisa kuskure, ko da za a kuskure, inda za a mayar da ni ila rabbi, zuwa ga ubangiji na, to ina baka tabbacin la'ajidanna khairan minhuma ko minha munqalaba. In ka ce minhuma, kallon Jannataini kenan ko? Minha, lokacin ne maganar a cikin menene? A cikin gona ɗaya ke, wa dakhala jannatahu. Mun kula ai. Ya ce ai in ma an samu kuskure an koma can ɗin, to gaskiyar magana ina jin cewa to ina da kyakkyawan makoma, domin yadda aka zaɓe ni aka bani a nan, can ma an ji ma haka ne. Ai misalin duniya kamar misalin lahira ne. Wanda ya ji daɗi a nan, to can ma zai ji daɗi, da kaza da kaza da kaza, wani mai kama da haka. Da yawa masu kuɗi a hannunsu suna ganin kamar haka ne, suna ganin kamar cewa yadda suka hole a nan haka ma can za a yi. Lamarin ko ba haka yake ba. Idan Allah ya so ka kayi amfani da damar da Allah ya baka, to sai ka ƙare ka tafi gidan mutanen kirki. Idan kuwa ka kuskure, kai wasa da damar ka har ta kubuce maka, to ai dan uwa sai maka fatan Allah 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 raka taki gona, domin dai in ka je wallahi an riga an kuskure. Allah dai sauwaka. Qala lahu sahibuhu, wannan abokin nasa yana nan yana jin sa, sai yake ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, shi ma yana mai mai masa da magana, ya ce ah, haba dan uwa, iyaya za ka yi haka? Me ya faru ne? Me ya ruɗe ka? Akafarta billazi khalaqaka min turabin, yanzu kai ka kafirce ma wannan da ya halice ka daga turbaya, asalin halittar babanmu na asali Adamu daga mene? Daga ƙasa ne. Summa min nutufatin, sa'annan sai kai ɗin aka halitta ka daga nutufa, ɗigon mani. Summa sawwaka rajula, sa'annan Allah ya daidaita ka ka zama mutum lafiyayye. Yanzu wannan da ya maka wannan aiki shi zaka butulce mawa? Lakinna, lakinna, lakin ana shine asali abu, lakin ana, amma ni, sai aka haɗe aka ce me? Lakinna huwallahu rabbi, sai dai ni da ka gani nan, to Allah shine ɗai ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, kuma bana taɓa haɗa ubangiji na da kowa wajen bauta. Wannan abin da kai shirka ne, wannan abin da kai sakin layi ne, wannan abin da kai baka kyauta ba. Walaula id dakhalta jannataka, me ya hana lokacin da ka shiga gonan nan taka, kulta ka ce masha Allah, abinda Allah ya so shike tabbata. La quwwata illa billah, babu wani ƙarfi ko dubara a wajen kowa face a wajen Allah. Me ya hana ka faɗi wannan magana lokacin da ka shiga gonarka? Ashe an ba mu satar ansa a nan. Duk lokacin da ka shiga wani wuri da ya burge ka, to abin da ya kamata ka ce shine mene? Masha Allah, la quwwata illa billah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Abin da ake so ka faɗa kenan. Mota ta burge ka, masha Allah. Gida ya burge ka, masha Allah. Wata tsalili aka gani, wow, Alaji ka ce wata magi, alaji ka ce wani mazuru, wai kana abin da ake kenan, wow, wai wow. A'a, ba wow ake cewa ba alaji, masha Allah. Abin da ake faɗa kenan, masha Allah. Ka ɗinka riga ka sanya ta burge ka, masha Allah. Ba ihu ake rarakawa ba. Masha Allah. Ka yi aure, ka daɗe ba ka yi aure ba alaji, shekara 35 zuwa ɗan Allah ya ƙaddara ka yi aure, ka shiga ɗaki daga kai sai ita, ka ganta idda Allah ya halice ta, to kada ka rumfa ihu. Ba ihu ake yi ba, ka gane ai, ba ihu ake yi ba. Ce ake masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah hasanul khaliqin. Abinda ake faɗa kenan. Eh, ba kaga abin ya burge ka ba shikenan kawai ka raraka ihu, kakka zare ka tsorata yar mutane haka kawai, ka gayyato shedanu su shigo. Daren farko ku haifi shedani. Allah ya sauwaka. Amin ya rabbal alamin. Duk abin da ya burge ka alaji, abin da ake faɗa shine masha Allahu la quwwata illa billah. Abin da Allah ke buƙata kenan. Yace kuma naga kana ta man habaici, kana ta wani rara gefe, kana ta kaza. A'a, in tarani ana aqalla minka malan wa waladan, idan yau kana kallo na a matsayin nafi ka ƙarancin dukiya da 'ya'ya, to abu ne mai sauƙi a wajen Allah.
Ya canza sama ta dawo ƙasa. Ai an taɓa yi, an shayi. Yanzu haka ana cikin yau ɗin nan, yanzu haka wannan maganar da nake ana cikin zarewa a hannun wani, ana kuma ba ma wani. Kuma lamarin Allah, lokacin da zai zara hannunka baka ganewa. Domin inda za ka fahimta tun farko da ka taka ma ɓanna burki, ka rage hidima. To amma baka ganewa, sai ka riƙa ganin kawai ai can ma za su shigo, can ma za su shigo, can ma za su shigo, kai ta bushashar ka kamar wasa, kamar farki, sai ka riƙa lissafa kanka cikin tsofin masu kuɗi. Sai an ma alƙawari ga sunan duka za su zo kaza da kaza da maka ba, domin Allah ya hana baka. Ka gane ai. To lamarin Allah ka ƙyale Allah sai dai Allah. Lamarin Allah sai dai shi ya zara, ya dinga zarewa, yana zarewa a hannunka sannu a hankali, sannu a hankali, har ka wayi gari ka kai ga tun baka ganewa har ka gane cewa akwai abubuwan da kake rasawa. To tun da ka fara rasa wannan, bari ka ɗauko wani can waje ka cike wannan giɓin kawai kada a gane. Haba ɗan uwa, kai dai bari Allah ya aikin saka je yali Allah ya gama da lamarinsa. Shi yasa in dama ta zo maka ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi, ko ta kubuce maka wani alkhairin na nan. Idan kuwa damar ta kubuce baka aikata alkhairi ba, to kuma da na sanin tana nan, kuma wannan damar da ka yi wasa da ita sai Allah ya tambaye ka akan ta. Lokacin da kake da dama, wa ka taimaka mawa? Mutum nawa ka taimaka? Mutum nawa ka mayar mutane suka zama mutane? Idan Allah bai so abin ya zauna hannunka ba gadan gadan, to dalilin alkhairin da kai a baya sai ya rufa maka asiri. Daga cikin waɗanda ka gina sun fahimci dai kuɗi ba su zama hannunka, Allah bai so su zauna ba, ya huje aljihunka ta inda ba a gani. To sai ɗaya daga cikin wanda ka taimaka ya ce ya ɗauki abincin gidanka, wani kuma ya ce ya ɗauki ɗawainiyar karatun 'ya'yanka, wani ce ya ɗauki hidimar suturar 'ya'yanka, wani ya ce batun lafiya komai na gidanka nashi ne. Kila an taɓa yi, an shayi. Kawai ka ga mutum kwance yana hutawa bai da komai, amma rigarsa ta fita wuyanka. Kai da ke hidimar, kai da ke hayaniya da neman, rigar da ke wuyansa ta fita ka, shi kuma kullum yana zaune. Lamarin Allah ne, ya riga ya gina wasu lokacin da Allah ya bashi. Amma wanda ya zama ƙanƙamo, mutuka raba takalmin kaza, duk abin da ya shigo ya shigo kenan, ba mai fita. To ran da abin ya tafi fa, kafin ka samu wanda zai taimaka maka ya fidda ka daga wannan kangi, dan uwa, sai ka yi da gaske. Eh, to wallahi ban fahimci abin da ake faɗa ba. Ka ji ka tara abin, amma kuma arzikin ya zama flashin ne. Ma'ana akwai arzikin da yake zuwa flashin kawai, dan walƙa maka ga dan kamar za ka kama, kuma irin flashin na mugun flashin wanda za a daɗe, flashin ɗin mata, ka san abin da suke kenan. Flashin ɗin mace ba za ta maka ƙyat ba don karkace ba gani ba, za ta baka yayi tayi yayi tayi yayi tayi, sai ka kama sai ta tsinke. Ka gane ai? Sai ka kama sai ta tsinke, sakan ɗaya sai ta ƙwace. Ko ka dawo mata da kira ko ma dai menene, ba dai ka cewa mene baka gani ba. To irin wannan flashin alaji mai naci wanda kamar da gaske ne, kamar kira ne, sai ka kama kawai ya tsinke. Kuma ka gina kowa ba, kanka ka gina. Yau kuma Allah ya karɓi kayansa. Dan uwa, dukkanin darasin da ka gani a cikin wannan Qur'anin to kai ake mashi, kuma dan amfanin ka ne. Kai da ke sauraro yanzu ya kamata ka ci gajiya wannan wazin kafin lokacin ka ya wuce. Yace idan kana ganin nafi ka ƙarancin dukiya da yaya, fa asa rabbi an yi utiyani khairan min jannatika. Ubangiji na yana dabda, yana kusa da ya bani abin da ya fi wannan gonar taka zama alkhairi. Ita taka gonar kuwa, wa yursila alaiha husbanan minas sama, Sai Allah ya aiko mata da wani tsakonkwanin bala'i daga sama, ya aiko mata da wata azaba daga sama. Fatusbiha, sai ta wayi gari sa'idan, ta zama faƙo zalaka wanda ake sululu a kai. In aka ce wuri ana sululu, alaji, ai kai ka san alama cewa batun a ce wani tsiro ya fito. Ai ba inda ake sululu, alaji, ai batun shuka ta fito a wurin bai taso ba. Kawai wuri ya zama faƙo subul. To ka san maganar waliyai in suka yi tabbata take. Kar ka yi faɗa da waliyi, in kai faɗa da waliyi ya maka baki sai ya kama ka. Ehe, da ya ce kaza to kazan ne. Au ko kuma idan hakan bata faru ba, ai da ruwa kake takama. Au yusbiha ma'uha ghauran, ko kuma ruwan gonar ya wayi gari ya kafe. To idan hakan ta faru, falan tastati'a lahu talaba, ba za ka taɓa iya neman ruwan ka gano shi ba. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Shine da su idan aka wayi gari ruwanku da kuke takama da shi ya kafe, waye isa ya zo muku da ruwan da ke bubbugowa daga ƙasa? To shine aw yusbiha ma'uha ghauran, ko kuma ruwan gonar taka ya zama ya kafe. Falan tastati'a lahu talaba, duk bala'in neman ka baka iya nemo wannan ruwan. Idan ruwa ya ɗauke ma gona, dole gona ta mutu. Da yin wannan magana sai aka waye gari, me ya faru, Allah rahma?
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Na'am.
هنالك الولاية لله الحق.
Haka.
هو خير ثوابا وخير عقبا.
Kuma.
وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Muqtadira. Jazakumullahu khairan. Ana haka kuwa kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido. Wa uhita bi thamarihi, nan take sai aka kewaye da amfanin gonan nasa kakaf. Allah ya aiko wata sa'iƙa lokaci guda ta ɓata komai. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai gashi ya wayi gare na jujjuya tafukansa. O'o kai jama'a, o'o kai jama'a, jiya fa uwar haka lafiya lau, ta yau kuma fa? To shekaran jiya ma ba babu ba, jiya aka baka, yau kuma babu. Ka ɗauka shekaran jiya babu, jiya me aka maka? An baka, to kai amfani da damar ka. Yau wala Allah ba za ka samu ba. Ka ɗauki misali, jiya baka da shi, yau ka samu, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da ka samu a yau, don ba ka san me gobe za ta yi ba. Ya Rab, wa ya san me gobe za ta yi banda Allah? Babu, sai dai Allah. Gashi ne ya ta juye tafi, abin mamaki, kaga irin ma cewa inna lillahi, shi ba inna lillahi yake kira ba, kawai tafa hannu yake alaji, yana kama baki. Kuma wai nadamarsa shine alama an faqa fiha, akan abin da ya kashe, kuɗin da ya rubuta cikin gonar. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, ga gonar ta rubuta akan kufanta alaji, ta zama kamar ba a yi ba. Wa yaqulu, sai da na sani.
Gashi ne yana cewa ya laitani, ya kai cona, ina ma dai lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma dai ban haɗa ubangijina da kowa ba, ina ma dai ban ga cewa wani zai yi min ban da Allah ba, ina ma dai na ɗauki shawarar da aka bani jiya. Ji abokin da nawa yake ta faɗa man gaskiya, yake ta faɗa man gaskiya, yake ta faɗa man gaskiya. Kaga izinin da ya kamata mu ɗauka a nan da darasin da ya kamata mu ɗauka, kai da Allah bai baka bai haɗa ka da mai shi, kada ka ji tsoronsa ko shakkarsa ko shayinsa, ka gaya masa gaskiya, ka masa nasiha, domin kuɗi suna dagwalgwala tunanin mai tunani, kuɗi suna dama lissafi, kuɗi suna kawar da hankali. Guba ce wadda in mutum ya ɗanɗana ta malam sai da gaske, in ba an yi da gaske ba a iya ceto rayuwarsa. To idan Allah ya haɗa ka da wanda ke da wannan, kar ka ga girman kuɗinsa, kar ka ga menene, in ta kama ka faɗa masa gaskiya, tsage masa gaskiya, bai iya azurta ka. Talaucin da ke damun ka bai iya raba ka da shi, ballantana ka ji tsoron ka faɗa masa gaskiya ba zai ƙara yi maka ba, shi ma waye masa. Wannan abokin bai gajiya ba kan yi ma abokinsa mene? Nasiha. Kai a matsayinka na mai shi, idan abokinka wanda kuka tashi tare, kuka yi wasan ƙasa tare, kuka zama komai tare, yau Allah ya ɗaukaka ka a kansa, ka samu wani abu na duniya, in ya zo yana maka nasiha, karkare na ka kalli abin da ya faɗa maka da idon basira, wala Allah abin da shi ya gani kai ba ka gan shi ba. Idan kowa ya amfani da matsayinsa, sai kaga an samu mene? An samu mafita. Da wannan ɗan uwan ya karɓi shawarar ɗan uwansa, da an zauna lafiya. Da wannan ɗan uwan bai ba ɗan uwansa shawara da nasiha ba, da shi kuma bai samu zaman lafiya ba. Domin me? Allah zai tambaye shi, ya aka yana kallo ana sabo bai yi nasiha ba? Sai gashi nan yau ya rasa komai, babu komai. Kuma walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, ba shi da wata jama'a da za ta iya taimaka masa in ba Allah ba, kuma ya butulce ma Allah din. Kuma kana muntasiran, kuma shi bai kasance zai iya taimaka ma kansa ba. Hunalika alwalayatu lillahi alhaqq, a nan take jibinta ta lamura na gaskiya ya tabbata ga Allah, Allah na gaskiya. Shi Allah shi kadai ne wanda in ya baka ya baka, in ya karɓa ba wanda ya sai baka. Huwa khairun thawaban, neman abin da ke wajen Allah shi yafi dacewa wajen sakamako, wa khairun uquba, kuma yin aiki domin Allah shi yafi kyakkyawan makoma. Kaga daga nan labarin waɗannan bayan Allah guda biyu ya takaitu, ya ƙare. Kuma dama dai a nan ne aka baka labarin, daga nan kuma babu wani wuri. Labarin ya ƙare. In ka wa'azantu ka wa'azantu, in ka gane ka gane, in ma ba gane ba ka gane. To menene ya jaza ma wancan ɗan uwan butulce ma Allah? Shine duniya ce ya samu, ko rayuwar duniya ya ga kamar za ta dawo, kamar ba za ta gushe ba. Sai Allah ta'ala ke ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadrib lahum mathalal hayati dunya, ka buga ma mutanenka misalin rayuwar duniyan nan. Misalin rayuwar duniya, Allah ce kama'in, kamar wani ruwa ne, anzalnahu minas sama, wanda muka saukar da shi wannan ruwan daga sama. Kamar ruwa ne aka saukar daga sama. Dalilin saukar wannan ruwan, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsirran da ke cikin ƙasa suka cuɗanya da wancan ruwan da ya sauka. Ana nan sai ga tsiro ya fita, ya yi girma, abin ban sha'awa da birgewa. To kwanci tashi, kwanci tashi, kwanci tashi, ana nan fa asbaha hashiman, sai ya waye gari ya zama karmami. Tadruhu riyahu, iska na haka haka da shi, tana ɗaiɗaita da shi. Wadhariyati darwa ko tadruhu riyah, iska tana ɗaiɗaita shi alaji. To kai ma fa daga haka ne fa, ruwa ne na mani na uba ya sauka daga sama, sai ya ci karo da tsirrai da ke cikin ƙasa, ƙwayayen mahaifiya, shikenan sai aka gauraya. Daga nan da aka haɗu kawai sai ka tsoro ɓul, yadda ka ga ɗan kunnen shuka ya ɓullo, haka kai ma ɗan kan ke fara ɓullowa.
Ya fara bulluwa, ya fara bulluwa, bum, eh, kaga kai ya iya fitowa. Ana yi, ana yi, hannuwa su biyo baya, ana yi, uwa jiki ta biyo baya, shikenan sai kawo sai uwa. Ka zo ana ta lale lale, maraba lale, sani da zuwa, kai masha Allah tabarakallah, an samu dan ladi. An ce na ne da dan liti ne, shi yasa na daina cewa dan litin. An ce na rena dan liti. Ya da aka faɗa ke, ni kuma ruwa ne da dan liti alaji, kawai kamawa take. An ce na rena dan liti, in tashi buga misali da dan liti nake buga misali. Kuma an ce an sa ido an kula cewa tabbas haka ne. To ka san wa'azi sai kai a hankali. Allah dai sa mana mafita. Allah ka mana afuwa. Wallahi in dai zaka yi wa'azi sai kai haƙuri kaji. Kai mai sauraron wa'azi in kaji ana buga misali yi haƙuri. Wallahi kamawa take. Wallahi ba da kai nake ba, kuma wallahi ba da mahaifiyarka nake ba. Shi ai wance da kake faɗa wallahi sunan mahaifiyata ne, duk in ka kira sunan hinaji yar a jikina. Kuma wallahi ni ba da sani ne ba, Allah ma ya sani. Dama ɗabi'a mai wa'azi haka take. Ba wani yaje na wa'azi ba ana ta abin nan, ana kaza kaza. In aka kira sunan miji sai a kira sunan mata, shi kuma kawai kin tataye. Ashe ƙofar gidan da ya ɗora lasfikan sunan masu gidan kenan, mijin da matar sunansu kenan. Kuma laifinsu yake faɗi cewa asubahi ta yi, ku tashi ku yi sallah, kuna ta kirr kirr, wannan ya kira kaza, wanda ta ansa kaza. Allah ka mana afuwa. Eh, to ayi ta haƙuri wallahi in ka ji an kama suna ko sunan ka ne ko sunan wani naka, wallahi ba kai ake nufi ba, kawai karatu ne. Allah ka mana afuwa. Allah ka sassauta mana, Allah ka sa mana mafita. Kwatsam sai ga ka ka fito kaiwa ne. Ka gane ai. Eh, sai ga ka ka fito kaiwa ne. Ana ta mara balale, gawa na gawa na gawa na gawa na, masha Allah tabarakallah, ka Allah ya rayawa ne. San balelen saurayi, shan talele budurwa, masha Allah tabarakallah, ga hanci har baka. Ana ta mara balale, ana ta tareraya, sannu a hankali baka iya motsi, ka fara harbin iska, sannu a hankali in an kwanta da kai ka kife, sannu a hankali ran nan kana kwance aka zo ka iske ka zaune, ba wani ya tashe ka ba, kana kwance kawai aka zo aka iske ka zaune, aka ce ah wallahi ya iya zama. Ba a san lokacin da kawai an gan shi daga kwance ya tashi zaune, sai rarrafe, sai tafiya, sai kayya kayya, sai kayya kayya, a haka a haka har ka zama abin da ka zama. Da an samu shekara 200 zuwa 300, eh, yana cikin ƙasa ko? To alhaji a je gidan a ce 75 zuwa 80. Ka san wata tsiyasi a wata ƙasa, wai wani ne shi shekararsa 71 a duniya, amma kuma ga first born nashi, yarsa ta farko shekarar ta 61. Kai ka san wata tsiyasi wata ƙasa alaji, shi shekararsa nawa? 71. Ita kuma yarsa ta farko shekarar ta 61. Shekara nawa tsakani kenan? Shekara 10. To idan aka bincika aka buga aka buga, to sai ka gano cewa shi yayi na ƙasu, ma'ana shi ya kwashe shekarunsa ya zubar saboda halin wata ƙasa. Me yasa ne ba za a ɗauki ma'aikaci aiki ba sai yana da shekara kaza? Me yasa za a sa mutane dole su riƙa ƙarya? In ka kai shekara kaza ba za a ɗauke ka aiki ba, dole dole sai a riƙa zo ana rage shekarun. Ka ga mutum kai dai ka san wannan zai kai shekara 40, masha Allah tabarakallah, sai ka gan shi gidan 25.
Ina 15? Ya zubar da su gefe. Saboda me? Saboda aiki. Kuma a haka zai bayar, kuma a ɗauke shi a hakan, kuma an yadda cewa shekararsa 25. Kai, wannan ƙasa Allah ya shirya ta. Ai ina ji in ba wannan ƙasa ba, ina jin ba inda ake kaga in ƙasa na rage shekaru saboda aiki da takarda. Idan mutum zai zo yana dogara sanda, in ya baka takarda ya ce shekarar 35, ba da ka iya. Kuma wai kotu zai je ya yi affidavit, a buga masa stamp cewa eh, haka yake. Kuma shi abin da zai baka mamaki, wanda zai sa stamp din, wanda zai buga mashi stamp cewa eh, shekara ta 35, saboda tsabar da ta ko hada jaddara a kansa. Ka gane ai? Eh, ka san da kaga jaddara galibi sai abin nan, in banda dai zamani ya dawo da zamani, yanzu matasa ke sa jaddara. Amma da cin da kaga jaddara alal sai kan dattawa. Eh, amma yanzu matasa kuma ke harkar jaddara, sai kaga hada jaddara akan samalan, amma haka zai buga stamp cewa wannan shekara kaza. Wannan ƙasa Allah da ya shirya. Saura kuma ka ce da kai nake. Ana haka, ana haka, alaji, sai ka ga mutum ya zama tsoho yana dogara sanda. Ana nan, ana nan, alaji, sai ka ga wata rana gashi akan makara a hannun mazaje. Alaji, ta zuruhu riyahu kenan ai. Iska na kada shi a sama. Da yake sama a hannun wa yake? A hannun iska yake, alaji, a iska yake. Wannan na miƙa ma wannan, wannan ya miƙa ma wannan, haka dai ana bayar bayar. Wannan fa ita ce rayuwar duniya. Duk matsayin da kake ganin ka taka a duniya, wannan shine ƙarshen ka. Kar ka rudu da duniya, kar ki rudu da duniya, kada mu rudu da duniya. Wallahi duk abin da ka gani sai ya kare. Kullu man alaiha fan, dukkanin wanda ke kan ƙasar nan sai ya kare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ubangijin ka shi kadai ma abocin jalala da karamci, shi kadai zai wanzu. Abin da kake ganin kuma za ka mallaka shi ma zai kare. Ma inda kum yanfadu, ma inda Allahi baq. Abin da ke hannunku Allah ce sai ya kare. Abin da ke wajen Allah shine wanzaji. To amma yau ina hankalin mutane, ina tunanin mutane? In kaga wannan wulakanci malam, sai ka ɗauka cewa ba mutuwa. In kaga wata tana raƙarƙashewa malam, tana sheƙe aya, tana rausaye gaba, tana girgiza gaba da baya, alaji, kai ka ce ba gobe, kai ka ce ba ta taɓa ciwon kai ba. Kuma wani lokacin da Allah zai ɗan taɓa wani wuri kaɗan, to sai an ɗauke ta. Tsuwa da raki, kai baka taɓa ganin wani na tiƙa rawa ya faɗi ya mutu ba? To me zai sa wani ba zai zama wa'azi gare ka ba? Ba za ka gudu kai kana cikin rawan ka mutu ba? Abin da Allah ke faɗa maka kenan. Wannan ita ce rayuwar duniya. Duk lafiyarka kuwa, ai wani sai ya shekara 40 bai taɓa ciwo ba, wallahi sai ka mutu. Kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatil hadaba'i mahmulu. Shi duk wani ɗan da mace ta haifa, komai lafiyarsa, to wata rana sai ka gan shi akan makara a ɗauke, ba kuma yadda ya iya. Kai Allah, mun gode maka da ka samu cikin waɗanda ke natsuwa da zancenka, da ka samu daga cikin masu kwaɗayin su zo su saurari zancenka, don ya kasance mana izina da wa'azi. Wani wannan abin da muke gidadanci ne a wajensa, wani wannan zaman da muka rashin wayewa ne, wani yana ganin cewa kamar ba mu waye ba, wannan kamar haka haka ne kawai. Kai, kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Shi fa Allah mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Babu wani abin da ya buwaye Allah ko ya fi ƙarfin Allah. Komai Allah na da iko a kansa. Kuma menene wai yake ɗaukar hankalinku a gidan nan na duniya? Almalu.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Haka aka yi.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا.
Gaskiya ne.
لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
Bal.
بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Kuma.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها.
Na'am. Dalili fa.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ahada. Allah ya ba da lada. Allah ce almalu dukiya ta haɗe komai, kar ka tsaya lissafi, ɓata lokaci ne. Dukiya kai ka santa a yi. Wal banuna da 'ya'ya, zinatul hayati duniya, ƙawa ne, ado ne, kwalliya ce ta rayuwar duniya. Kawai a nan duniya suke amfani. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Wani ya tabbatar maka cewa dukiya da 'ya'ya iyakacin sunan duniya ne. Wal baqiyatu salihatu, wanzazzu kuma nagartattun ayyuka, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi zama alkhairi a wajen Ubangijinka ta ɓangaren mai sakamako, wa khairun amala, kuma shine burin da ɗan adam yake ya kamata yi ƙoƙarin tarawa. Kar ka yi ƙoƙarin tara mata da 'ya'ya da dukiya da mene, a yi ƙoƙarin tara kyawawan ayyuka, ka yi burin hakan. Wa yawma nusayyirul jibala, Allah ce tunatar da suran da za mu tafiyar da duwatsu, wa tasirul jibalu saira kenan. Wataral arda, a wani ranar za ka ga ƙasa barizatan, ta bayyana ita miraratan, ta zama ita ɗin, domin duk wani dutse da menene ya fita. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, iya ita ƙasar za ka gani tsuranta. Wa hasharnahum, su kuwa baki ɗayan su mun tattaro su. Falam nughadir minhum ahada, babu wani mutum ɗaya da za mu baro. Koro ka ake, ballantana kai tafi gantali, ka tafi dandi, ka je wajen mala'ika wa annabi wani, annabi wani, mala'ikan zai ƙyale ka? Wa uridu ala rabbika saffan, za a bujuro da bayi gaban Ubangijinka cikin sahu sahu, layi layi. Kai wannan sahun alaji ba ka taba ganin irinsa ba. Allah zai ci da bayi, laqad ji'tumuna, haƙiƙa gashi kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku farkon fari, yadda muka yi ku da gashi kun dawo. Bal a'a, za'amtum, ku abin da kuka riya ma rayukanku shine allan naj'ala lakum maw'ida, babu wata ma'alƙawarta, babu wata mahaɗa da muka aje inda za mu haɗu da ku. Abinda kuka ɗauka kenan, kuma ba haka zancen yake. Mun faɗa muku gaskiya, kun ƙi ne. A wannan ranar wa wudi alkitabu, za a aje littafi, za a kawo littafi a aje. Fataral mujrimin, za ka ga miyagun bayi, mushfiqina, suna tsorace, mimma fihi, na daga abin da suka hango suka hararo a ciki. Wa yaqulun, kaji suna cewa, ya wailatana, ya bala'in da ya sha kanmu, ya kai can, wace irin musiba ce wannan? Mali hadal kitabi, wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan, baya barin harara wannan da aka yi cikin duhu, shi wanda ma aka ma bai san an masa ba, wala kabiratan, ballantana mari, illa ahsa hadika, kuma ya kididdigi. Domin ranar cewa za a yi ƙara kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafin ka kai kanka zaka ma kanka bincike. Rani wa cewa wani illiterate ne ko menene, a babu wannan.
Baka san abun ba, ba dai lahira ba alaji, kai za ka karanta. Ba batun ai ilimi ne ake magana ko? To Allah ya ba kowa ilimin da zai karanta. Karanta kuma da wani yare ne dai sai ka karanta. Shi wani irin littafi ne wannan wanda baya barin sagiratan, kankanin laifi, wala kabiratan, ballantana babban laifi, illa ahsaha, sai ya kididdige komai. Ka san dalilin wanga batu? Dalilin shine wa wajadu ma amilu hadira, sun samu dukkanin aikin da suka aikata a kammale, a jumlace, a cura, a dunkule, gashi a halarce. Mutum ya daga kanshi koli ya ga tarin abin da ya aikata, kuma kanshi za a dora. Kuma dama ba wai dan hakan ka za a ƙyale ka, sai an mai da kai shirgege kamar girman garin Katsina. Alaji da za ka ibi kaya da kyau da kyau alaji. Yau kai saboda Allah shekara 40 fa kai kana saba ma Allah fa. Kai tunanin ka dan haka za a dora maka laifin? Ai ko da aka ce za mu shiga aljanna, to duka loma ne za mu yi mu koshi. Ai sai an banka mu alaji. Mun zama eh masha Allah tabarakallah alaji. Yadda za a sha ni'ima, ni'ima ta kai ni'ima alaji. In Allah ka iya mana da iyawarka. Wala yazlimu rabbuka ahada. Gashi ubangijinka baya zaluntar kowa. Shi Allah abin da ya faɗa maka zai yi, zai yi. In ka yadda ka aiwatar, in baka yadda ba ka bari. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In ka so ka miƙa waya, in ka so ka butulce, wannan dai ruwanka. Fata Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin masu da'a. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mai gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zana cikin shagunan haya, Allah ka haure masu nasu. Wanda suke zana cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka haure masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.